Ne sarkin da ya umarni da a ci halal akan wannan doron ƙasa tamu da muke rayuwa, wanda yake faɗa a cikin littafinsa, wato kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci daga abin da yake ƙasa wanda yake halal ne tsarkaka. Muna tattaunawa kan hanyoyi na neman halal ko cinikayya, musamman harkar kasuwanci, wanda a satin da ya gabata mun yi bayani abin da malamai suka faɗa dangane da nau'uka na cinika wanda ya halatta a addinin musulunci, wanda kuma yau insha Allah kuma za mu ɗan taɓa ɓangare na wasu nau'ika ɗin da kuma aka hana neman abinci ta hanyar su, cewa idan ka nemi hanyar abinci ta irin wannan yanayin to ka ci haramun, kuma shi cin haram yana bayuwa zuwa wato fushi na Allah subhanahu wata'ala da abubuwa da yawa na ƙin karɓa addu'a. In kuma ka yi a ibada da kuɗin ya zama to ibada ce maliya, ita ma Allah baya karɓa, kamar yadda ya tabbata a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah tayyiban la yaqbalu illa tayyiban, ba tayyiban cewa baya Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai mai tsarki. To kai tsaye za mu shiga nau'i na a buyo ɗin da yake haram, wanda aka haramta shi. Sai dai shi wannan babin lallai ya kamata mu ɗan yi wani sharar fage kaɗan a cikin mintuna 2 ko 3 ta yadda za mu yi saurin fahimta, saboda galibi misalan da irin cinukan da malamai suke bayarwa a littafansu wasu yanzu ba a yi irinsu sosai, ba a yi, sai dai za ka samu cewa akwai wanda suke kama da su, irin waɗannan masu kama da su, wanda su kuma malamai ba su rubuta su a cikin littafi ba, kuma muna cikin yin su. To da haka sai ka shiga babin kiyasi kenan, tunda mun yarda cewa a cikin masadir tashri' akwai masdar, almasdar rabi, abubuwan da ake yin dalili da su a addinin musulunci. Akwai abin da malamai suke cewa kiyasi. Kiyasin nan kuma kusan za ka iya cewa ijma'in malamai ne, kiyasi hujja ne, duk da ana samun wasu daga cikin malaman da la yu'taddu bihim, ba a irga da su, kamar yan zahiriya, suna kallon cewa kamar kiyasi baya cikin masdari na tashri, ma'ana ba a kafa hujja, baya zama abin da aka yi kiyasi a ce addini ne, ko su zahirin abin da ya zo shi ne kawai ake magana a kai. Wanda kuma wannan fahimta ce wadda malamai suke ganin kuskure ne, tunda Allah dai subhanahu wataala da kansa ya yi kiyasi nan kuma ya yi bayanin kiyasi. In ba kuma cikin Qur'ani Allah subhanahu wataala yake cewa Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi, sai ce wal mizan. Allah shine wanda ya saukar da littafi, littafin da gaskiya, cike da gaskiya take a ciki, sai ya ce kuma wal mizan. Mizan ai ma tuzan umur, abin da ake auna al'amura. Idan aka ce abu ya zo a Qur'ani mai kyau, to idan wani makamancin sa ya faru sai a bashi irin hukuncin wancan na farko. Haka zalika aka ce abu kaza banna ne, Alqur'ani ko sunna suka tabbatar ko ijma'in malamai ya zama hujja, to in wani makamancin sa ya faru wanda ake cewa aka samu wata illa, aka samu illa ta yi daidai, to sai a ce shi ma wannan abun a mara kyau ne. Kamar da ya tabbata wata hikaya daga al-Imam al-Muzani yake cewa wato anna fuqaha as-sahaba, cewa haƙiƙa malaman fiqh na sahabbai, ya ce fi asrihim, tun daga zamaninsu yake magana, ila asrihi, zuwa lokacinsa, yake cewa ajma'u, sun haɗu akan cewa anna naziral haqqi haqqun, duk wato abin da yake kini ne, yayi dai yayi kama da gaskiya, to wannan abin gaskiya ne. Kuma nazirul batil shi ma batilan, abin da yake kama da ɓanna, to shi ma wannan abin ana lissafa shi a matsayin ɓanna. Saboda haka ba lalle ba ne sai ka ce exactly wancan abu kaza, kamar yadda dai aka hana kayan maye, an hana shan wiwi, kai tsaye sai ka ce haramun ne, baka shakka. Amma ba wani nasi da ya ce wiwi haramci, sai dai in ka koma sai ka samu cewa an samu wafaka illa da giya. Giya kai tsaye tana kawo gusar da hankali, sai a ce shi ma wannan Ya zama haramun kiyasi akan wancan. Haka zalika in ka zo maganar cinikin riba, idan ka tafi kan shinkafa sai ka ga ba nasin shinkafa kai tsaye daga manzon Allah ko kuma nasin dawa, amma da ka koma sai ka ga albiru. To shi biron nan sai a kiyasin shinkafa da shi, ko gero ko masara ko wani abu kamar da haka dai ake abubuwa suke tafiya. To so daga dai kiyasi akwai shi, Allah ya yi kuma ya ce a yi, kamar da yake cewa kama bada'ana awwal khalqin nu'idu. Ka gani Allah ya yi kiyasi, huwa allazi yabda'u al-khalqa summa yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Shine wanda yake farar da halitta kuma sannan yana zai dawo da ita a lokacin da zai tashi mutane. Allah yake cewa wannan ma ya fi sauƙi. Kaga wannan kiyasin a aulawiyya ne, ba na musawa ba, ana dai kamar inda aka yi halitta to haka Allah zai dawo da ita. To haka za ka ta gani dai ayoyi masu yawa. Dan kan mu tsaya akan wannan, ban faɗa abin da muka zo faɗa ba. To a sunna ma haka za ka ya tabbata. Wata rana wani mutum balarabin ƙauye kenan, ba dai faɗi sunansa ba, sai zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ya Rasulullah, wulida li ya ce waladun aswad. Ce ya Rasulullah, an haifa mun ɗa baki. Abin da yake nufi shi fari ne ko mata safara, amma kuma ta haifi bakin ɗa. To yana so ya ji, kaga kamar zargi ya shigo ke, an haifa mun ɗa baki kuma ya Rasulullah. Sai manzo Allah sai sama yake ce masa to kana da raƙuma da kake kiwo ne? Sai ce eh ya Rasulullah, ina da su. Sai ce ma alwanuha, to ya launin wannan raƙuman naka suke? Sai ce humur, ce ai jajaye raƙuma nake da su. Sai ce hal fiha, a wato a cikinta ba wata kalar da ba wannan ba, min aura. Manzala ke ce a cikinta ba fatsi, ba ruwan toka. Hal fiha min aura, manzala ke ce a ciki babu ruwan toka kuma a cikin sun ka matsa cikin abin da naka. Sai ce da akwai fiha aura, ya ce a cikinsa akwai ruwan toka. Sai ce to ita wannan ruwan toka ta ina, min aina, daga ina wannan ruwan tokan yake? Sai ko amsa ta fidira sai ta ja shi kawai, sai ba da amsa, sai ke cewa jazabuha irq, ai jazabuha irqun. Sai ce ya Rasulullah, ai ina ga a cikin tsatsannin wato raƙuman ne, a kakannin raƙuman ne watakila akwai irin wannan kalar, shi sa 'ya'yan raƙuman suka haifi wannan kalar. Yace to ai shi ma ɗanka haka ne, watakila shi ma a cikin kakanninsa ne akwai baki, shi sa mata ka ta haifi baki, ko daga ɓangaren ka ko daga ɓangaren sa. Kaga sai manzo Allah ya masa kiyasin dabbobinsa da ne ƙarar da ya kawo. Saboda haka dai ala ayi halin dai ana yin kiyasi, malamai kuma sun yarda da shi. Haka zaka gani kamar wasiƙar da Sayyidina Umar ya rubuta wa Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, ya cewa summal fahmal fahma, ya ce fi ma udli ilayka mimma warada alayka mimma laysa fil kitabi wala fis sunna, ya ce summa qaisul umura indak. Yace ka fahimci matsalar da turo maka, hukunce hukuncen da za ka yi da na rubuto maka, ka yi ƙoƙari ka gani abinda baya cin Alƙur'ani kai tsaye ko cikin sunna kai tsaye, to ka kalli rubutun da ne maka wanda na gaya maka, sannan kuma sai ka yi amfani da naka, sai ka yi kiyasin al'amari da wannan da wancan. Ala ayi halin dai wannan babi na kiyasi akwai shi. To shi sa malamai suka ce daga cikin abin da Ibn al-Arabi al-Maliki ya kawo a cikin littafin al-Qabas, yake cewa akwai wato nau'ika guda 10 da ciniki yake iya shiga haram ya zama a ciki. Daga ciki shine sai yake cewa akwai abin da ya shafi garari, abin da ake cewa bai'ul garar. Duk cinikin da akwai garari a cikinsa, to shi wannan cinikin wato zai iya zama haramun kai tsaye, saboda nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abu Hurairah yake cewa nahan Nabi sallallahu alaihi wasallama an bai ilgarari. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana cinikin garari, ciniki na rashin tabbas. To sai Imamu Shafi'i yake cewa wa min biyu'il garari Daga cikin cinika da ake cewa na garari ne akwai bai'us samaka filma, wato ko bai'us samaki filma, cinikin kifi a ruwa. Kaga dai yanzu ba a yi, amma dai kaga sai kai kiyasin irin ciniki kama da wannan. Cinikin kifi a ruwa shine kafin mai su ya kamo, ya nuna maka wani kifi, ya ce da wancan da wancan nawa za ka sayar mun da shi, kafin ya niƙaya, kuma sai ya yi niƙaya ya kamo, a sannan ya zama naka. Amma kun yi ciniki, watakila ma ka ba shi kuɗi. To kaga ya shiga kuma kifin ya wani daban, kaga cinikin ya zama akwai garari kenan, saboda ba da tabbas in ya je ya kamo wannan kifin. To wannan irin wannan nau'in cinikin, saboda shigar garari, Imamu Shafi ya ce wannan yana cikin haka. Ko kuma bai'ul Abdul ba a abid, shine ka sai bawan da ya gudu ana neman sa, da mutum ana bauta da mutum a ce yana da bawa, to bawa in ya gudu, to sai wani zai kama ciniki cewa in an ga bawa na wani na siyan maka da shi, an gan shi ka kama shi. Kaga wannan cinikin akwai garari a ciki. Sannan yake cewa kamar bai'ul a bai a filma a fisama, cewa cinikin wato tsuntsu a sama, ka yi ciniki da maharbi, kafin ya harbo ka nuna masa irin kuciyar da kake so ya harbo ma, ko hasbiyar da zai kama ma, ko wani abu ne, bai harbo ta ba, sannan sai ku yi ciniki, sai ya baka, ka bashi kuɗin, sai ya harbo maka. To in ta tashi kuma bai harbe ta ba, kaga akwai garari. To a irin wannan sai ka dawo irin cinika da muke yi a cikin zamanin nan. Misali da zan bayar akan irin wannan yanayin da na gani da kuma wasu daga cikin malamai suke kafawa shine kamar mutanen da suke zuwa su sai kaya. Kwanan nan kwanaki ya ɗan faru da yawa, amma dai yanzu an ɗan hankalta. Kamar misali mu abin da muka gani, mutum ne yana yake da kuɗinsa, sai ya zo, sai wani daga cikin ko kwastam ko ɗan koren kwastam ɗin sai ya zo ya ce masa kaya an yi season ɗin wasu kaya, sai ya ja shi a cikin gurin, sai ya nuna masa wannan kaya, ƙwace ya baka a hannun wani, sai ya ce amma shi sun gama magana, wannan kayan za a yi gwanjansu ne, saboda haka ya yi ciniki, kayan duk da suke ciki an siyar masa. Babu shi da tabbas ɗin, shi ba shi da ikon ya fitar da kayan shi kaɗai. Kaga akwai gari. Amma sai kaga mutum an yi ciniki saboda ya ji banza za ta faɗi, kwantenan miliyan 30 ce aka kama, aka ce ka kama miliyan 3, za a saka maka da ita kawai. To da ya fara fito da kayan mai suka zo waje ba sa hannun kowa, in siyar maka zai sai siyar maka. To amma haka za ka ta gani ana karɓar kuɗin mutum, ana karɓar kuɗin mutum. Ƙarshe shi wanda ya karɓi kuɗin dama ya sa maka wasu sharuɗa wanda watakila ba za ka iya kucewa ba daga ciki, cewa yana nuna maka dama fa harkar nan da wani da wani da wani za a sallama, an yi nasara, kayan nan su iya fita. To kaga wannan cinikin tun da kuka yi shi dama akwai garari a ciki, haramun ne saboda babu tabbas a wajen fito da kayan. To ka ringa yin kiyasi kamar da ne shimfiɗa akan kiyasi, duk cinikin da za a yi babu tabbas in ka ba da kuɗin da za a baka kaya, to akwai garari a ciki. Shi kuma irin wannan haramun. To a ƙarƙashin garari akwai abin da malamai suke cewa bai kuma laisa inda, wanda shine yanzu ya fi faruwa a yanzu ga matasanmu, siyar da abin da baya hannunka, siyar da abin da baya hannunka. Wurin karanta nasin tukunna sai mu bayani shi ma mai kiyasi akan abin da yake faruwa. Hadisi ya tabbata da Hakim ibn Hizam yake cewa qala ya Rasulullah, shine yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya atina rajul, ya ce mutum yana zuwa mun, fa yalidu min al-bay', yana nufin yin ciniki da ni, amma laysa indi, abin da baya gurina, abin baya nan, bani da shi. Afa abta abulahu min su, na siyar masa sannan kuma je in nemo shi a kasuwa. Kaga yanzu kayan ba sa hannunsa, sai ya gama cinikin, kamar dai masu yin kayan yayi, mutum ya shiga kasuwa, me kake so? Wallahi ina son a wata atamfa ce, kamar misali mai gwal.
Sai ya ce to kuɗinta 15,000, zauna a nan na zuwa. Sai ya zauna da kai kun gama cinikin, sannan zai tafi nemo kaya. To shi irin wannan tsarin shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya siyar da kayan da ba sa hannunsa. To kiyasi akan wannan, abubuwan za ka tsaye da mu. Kiyasi akan wannan shine kamar mutanen da suke yin social media yanzu, akwai wani ciniki da ake yi na kan social network. Kowane kamfani yana so yanzu ya ringa tallan kayansa akan social media, sai ya ɗora kayan nan, sai ya tagging friend ɗin da yake da shi, sai a ringa turawa kowa, sai ka ga mutum kai ma sai kai share, ko ka ɗauka ka sa a naka group ɗin, ko ka ɗauka ka sa a status ɗinka, da niyyar in wani ya ce yana so, ka goge wancan farashin na wancan kamfanin, kai kuma za ku yi ciniki da mutum. To kai tsaye idan kai wannan cinikin akan wannan kayan da baka da tabbas ɗin sun ƙare ma, ko farashinsu ya hau ko farashinsu ya sauka, baka ne da tabbas a kai, in kai wannan kayan haram. Ya za a yi ka halasta abun? Shine wannan hanyar, saboda galibi ɗan abun inda yake shiga ake samun matsala ɗan kaɗan ne. Shi sa malamai suke cewa duk sanda mutum zai yi abu, ya zama ya sami ilimin yin abu ko yaya yake, saboda ka tsallake daga barin cin haram. Shi kayan da baya hannunka, to manzo Allah sallallahu alaihi ya hana mutum ya siyar da shi. To yanzu ya za ka yi? Tunda yanzu gashi ya zama ruwan dare, zai wahala daga saurayi ɗaya, biyu, na uku baya yin wannan business ɗin. To yadda za ka yi shine, in wani ya ce yana so, kafin ku shiga ciniki ka fara confirming a kamfani da kayan suke, ku yi magana. In ya so sai ku yi cinikin akan wani sharaɗi da kake tsoron kar a zo wannan ba a daidaita ba, sai ka gaya masa in bai yi ba za ka dawo da shi, ka sa wani abu ma, ka tabbatar da kayan yana hannunka, kana kuma sai ka shiga ciniki da wani. Amma da akwai doka, ba yadda za a yi mutum ya zama ya sai kaya a wurinka kuma ka zo ka ce masa gobe kayan nan babu, to zai iya kai ka ƙara ka biya shi kayansa, tunda har ya sako ma kuɗin. Wani ma sai ya sako masa kuɗin sannan zai tafi neman kaya, kamar yadda ake da ɗan sako. Kaga ɗan sako baya cin riba ƙa'ida, tunda baya ɗaukan asara. Ba wanda zai ba kuɗi, je ka siyo min kaza, ka je ka tarar kayan nan an yi masa ƙari, kai kuma ka ɗauki kuɗin aljihun ka cika mutum dan dai kai ne ɗan sarkin yin alheri. Ba za ka yaka ba. To ya aka yi kuma da aka samu ragi ko kuma aka samu wani abu kake kiransa da suna riba? Zai iya yiwuwa ka tafi kayan nan yanzu masu kayan sun ƙara kuɗi. Kaga nan gurin na tabbata haka Allah ba za ka cika ba. To amma kuma za ka iya zuwa ka tarar an samu ragi, na tabbata ga Allah cewa za ka yi riba kafa ne ka sa a. To a ina a kasuwanci aka haɗa aka ce ɗaya ne yake da matsala, ɗaya bai da matsala? Kai da kake yin kasuwancin baka da asara, kullum kawai sai dai riba kake ci. Kai da kaji ka san wannan kasuwancin ba na halal ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hana ka siyar da abin da yake hannun a baya hannunka. Shi yasa malamai suke cewa ko oda ka yi, ya haƙuri, kakka sauran haɗa kuɗin kayan nan, kuma kar ku sai kayan nan, ku bari odar ta zo a ganta a ƙasa, to sai a yi cinikin kaya. Eh, sai dai ana yin tallan samfur kafin kaya ya zo. Eh, muna da kaya nau'i kaza, kaga samfuran su, to ina da buƙata an sun zo. Amma kar a yi ciniki na odar da ka sa kayan ba su zo ba. Idan suka zo to sai a ciniki, saboda ka gudawa wannan haramcin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kada mutum ya siyar da abin da baya hannunsa, abin da baya gabansa. To haka na kamar irin abin da ake cewa awon igiya da mutane suke, ga mutum a tsakiya, dan an ce an halasta dillanci, sai ka gan shi a tsakiya, yenan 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 yenan, ya zo ya haɗa wani kasuwanci, ya maka hawan igiya ba tare da wancan sharɗan da muka faɗa na wancan satin na cewa shi ba a matsayin wakili yake ba, shi ba a matsayin mai jinga yake ba, shi ba a matsayin wanda ya je aka ba shi farashi ya zo ya siyar ba. A'a, ya tare mai siyar ne, shi yana tsakiya, ba shi ma da tabbacin kayan da akwai su ko babu su, sai bayan ya gama ciniki da kai sannan kuma zai bazama nemo kayan. To irin wannan siyar da abin da baya gaban ka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, haramun ne. To wannan sai kai kiyasin duk nau'ika da suka shafi garari a gurguje.
Sai kuma mu tafi kaso na biyu. Kaso na biyu daga cikin abubuwan da malamai suka haramta shi ne a cinikin abin da cinsa haramun. Misali, kaga malamai suka ce haramun ne mutum ya yi cinikin mutum, ka siyar da mutum tunda ba a cin mutum, ko ka siyar da wani sassa na jikin mutum, kamar yadda wasu yanzu suke ganin wani business ne mai kawo kuɗi saboda harkar bokaye. To za ka ga ana a cire ido, a cire hannu, a cire ina a siyar. Irin wayannan cinikan gabaki ɗaya haramun. Sannan na biyu, kamar wato cinikin gumaka. Da aka shiga kasuwar Kurmi sai ka ga musulmai kuma suna sayar da gunki. Kaga mutum ya sassaka gunki a rumfunansa kuma yana sayar da gunki. To haramun ne cinikin gunki a wajen musulmi. Wannan malamai sun haramta saboda an hana amfani da gunki. Sannan a kamar kayan maye gaba ɗaya, su ma haramun ne siyar da kayan maye. Mutum ya ringa siyar da wasu kayayyaki da ake sha a bugu, kowane irin nau'i ne na zamani da ake da ciki yanzu, za ka gani akwai kaya kala-kala na maye. To duk jinsin wannan kayan mayen haramun ne mutum ya siyar. To haka zalika kamar irin su cinikin aladu da mushe. To sai dai a nan gurin akwai cinikan abubuwan da aka haramta ci, amma an yadda ya amfani da su ta wasu wato fuska ɗin. Kaga haramun ne cin najasa kamar kashin wasu dabbobi ko taki a dunkule. To amma kaga ya halasta mutum ya yi cinikin wato taki na gida misali, ko kai cinikin shara, mai siyar da shara ya sai shara ya siyar, shi ma babu laifi, saboda amfani za a yi da ita daban wanda ba na ci ba. Haka zalika irin su jaki, idan ba ci za a yi ba ya halasta, an hana cin jaki, amma ya halasta cinikin jaki idan wani nau'in za a yi, kawo masu yin dako da shi. To kamar kare, to shi kuma saboda wannan hadisin na Abdullahi Abi Mas'ud al-Ansari da yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha an thamanil kalbi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana cin kuɗin kare, kuma wa maharul baghi, ya hana cin kuɗin karuwanci. Mace bai halatta ta yi karuwanci don ta ci kuɗin ba, kamar yadda wasu ke kakkafa wa kansu hujja ba yadda za su yi, wai sai su shiga wannan harka. To gaskiya haramun ne, haram ne. Sannan wa hulwanul kahin, haka na wato kayan daɗi, liyafa, kuɗin mai bokanci shi ma ba a ci. Kenan kaga a sana'a bokanci ma dama nan ma shirka ma tana kai mutum ya fita daga addini. To sai mu dawo kan maganar kare. To shine malamai suke cewa to ai tunda an yadda a nau'i biyu ana amfani da kare, ana yin amfani da shi ta hanyar abin da ya shafi kamar misali kamar gadi, ko mu ɗauki gadi na gona ko na abu. To yanzu wanda ya sai kare dai masa gadi, to cinikin ya halasta ko bai halasta ba? Shine suka yi tawili suka ce sai dai cinikin kawai na ƙwarewar ne, cinikin ƙwarewar da ya yi shi karen wai ba shi aka saya ba, ƙwarewar da ya yi ta iya kama ɓarawo ko hana shiga a sata, shi ne abin da suke kallon an yi wannan ciniki. To kuma kaga kenan, to karen kuma da za a sai a koya masa ƙwarewa ba, kaga akwai matsala kenan. Saboda haka mafi kyau dai cinikin kare, kuɗin kare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abi Mas'ud al-Ansari ya haramta a ci kuɗin kare. To duk malaman da suka halatta cinikin kare ba suna nufin karen ne ya halasta wani ya siya ya sayar ba, a'a, sai karen da yake da ƙwarewar da aka yadda ta hanyar da za a yi amfani da shi a musulunci. To ina ga malam ya zo, za mu tsaya nan. Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ɗora abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada.